بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. وأصلي وأسلم على أفضل خير خلق الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا يا رب العالمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya sake nuna mana yau, wato ranar Asabar, ranar da muke gabatar da wannan majalisi na mai albarka a wannan masallaci mai albarka na Masjidul Awwabin da ke anguwan Askwalaye, wato anguwan Sunusi New Extension da ke birnin Kaduna, Najeriya. Yau darasinmu mai taken al-akhlaq, wanda muke karatu daga littafin Khuluqul Mu'min na Dr. Mustapha Murad. Allah Ubangiji ya ainihin ɗaukaka ladansa, ya saka mashi mafi kyawun sakamako. Littafi ya taɓa ɓangare mafi mahimmanci a rayuwarmu ta addininmu na musulunci shine ɗabi'u. Kada mu manta, addinin musulunci yana kewayawa zuwa ga abubuwa ne guda uku. Farko, aƙida, abinda za ku ƙudurta na kyakkyawan aƙida mai kyau a cikin zuciyanka. Na biyu, shari'a, yi na yi bari na bari. To na uku shine ladubba ta mu'amala, wanda shine ƙololuwa gaba ɗaya. Wannan darasi shine darasi na uku a wannan littafi mai albarka. Kamar yadda ake sanar da cewa ana iya kallon wato kai tsaye karatuttukan da ake gabatarwa da wasu wanda ake gabatarwa a wannan masallaci da sauran kartuka na malumma a shafin wato Tafarkin Magabata TV na YouTube kenan. Sai Facebook za a iya samun shi a Mukhtar Ishaq Abdulmu'min, shi ma da aka yi sacin za a iya samun karatuka daban-daban domin gyaran wato rayuwa ta addinin musulunci. Kamar yadda muka sani, addinin musulunci addini ne na ka san me ake so ka yi, ba abin da kawai za ka zaɓa ka yi za ka yi ba. Yau darasinmu insha Allahu ta'ala mai taken alaƙatul akhlaq bil aqida wal ibada, shafi na 14. A satin da ya gabata malam ya mana bayani akan falalan mutum ya kasance mai kyawun ɗabi'u, yanda Allah ta'ala ya ainihin fifita kyawun ɗabi'u akan yawan ibada, ya fifita kyawun ɗabi'u akan yawan abin da ya shafi wato na filfili da sauran ayyuka na ibada. To wannan babu mai mahimmanci ne ƙwarai. Shin idan aƙidanka mai kyau ce, to me yake alamta shi cewa aƙidanka mai kyau ne? Shine al-akhlaq, ɗabi'unka za su canza. Idan kana ibada wacce take ibada ce amsasshiya, me yake nuna cewa a ibadanka ana amsanta? To abin da yake nuna haka shine wato ɗabi'unka zai sauya ko ya ƙara canzuwa daga mai kyau zuwa mafi kyau. To akwai alaƙa mai ƙarfi tsakanin aƙida da ibada. Shine mala ya ce alaqatul akhlaqi bil ibada lil akhlaqi silatun wathiqa bil aqida. Wato ɗabi'u na musulunci suna da kyakkyawan dangantaka mai ƙarfi da aƙidan mutum. Fa biha tuqawwi wa biha tad'af. Da wato ɗabi'u ne aƙidan mutum take zama mai ƙarfi, ta yanda babu abin da zai zo ya jirkita ta, balle ya gurɓata ta. Wato da kana da aƙida mai kyau, yanzu ka zama mai aƙida mara kyau. Kuma da ita ne, wato da akhlaq ne, ɗabi'u kyawawa, aƙida suke samun rauni. Duk yanda kake da kyakkyawan aƙida, kake kan turba mai kyau aƙidanka, matuƙar ɗabi'unka suna munana, to za ka zo ka zama wato mai raunin aƙida ta yanda baka taɓa tunani ba. Wa biha tazidu, mala ya ce da kuma Al-akhlaq, kyawun ɗabi'u ta mu'amala, wato imanin mutum da aƙidansa suke ƙaruwa, wa biha tanqusu, da ita take raguwa. Wato idan me yake nufi a nan? Idan ɗabi'un mutum suka yi rauni, sai aƙidarsa ta yi rauni, sai ibadarsa ta yi rauni. Wa biha yu'lamul mu'minu minal munafiq, wato da akhlaq ne, kyawun ɗabi'u ake fayyace tsakanin mumini da munafiki. Idan da ba din ɗabi'a ba, da ba za a iya fayyace wani munafiki ba ne, wani mumini ne. Za mu iya gane haka cikin faɗin Allah ta'ala da yake hakaito tambaya da zabaniyawa za su wa ‘yan wuta, ya ce ma salakakum fi saƙar, ko me ya shigar da ku cikin wutan saƙara, wutan jahannama? Ƙalu, sai su ce lam naku minal musallin, ba mu kasance cikin masu yin sallah ba, wa lam naku nut'imul miskin. Kun ga sallah ibada ce ko? To da ita kaɗai ce ta ja su suka shiga wutan sakara, da za an da an taƙaito akan ta kaɗai. Amma sai Allah ya ci gaba da cewa walam naku nut'imul miskin, ba mu kasance muna ciyar da miskinai ba. Ciyar da miskini me? Bayan akhlaq ce kuma ibada ce ko? Wa kunna nakhudu ma'al kha'idin, kuma mun kasance muna kutsawa wurin izgilanci tare da masu kutsawa wurin izgilanci ma addini da ko masu addini. Kun ga akhlaq ne nan, izgilanci mummunan ɗabi'a ce. Kun ga an haɗa shi, kaga kenan abin da ya shigar da su cikin wuta shine wannan wa kunna nukazzibu bi yawmiddin, mun kasance muna ƙaraita rana wato ta hisabi. Kun ga a nan sai aka kawo magana farko aka yi sallah, ƙarshe aka yi magana akan me? Aqida. Domin imani da rana ta ƙarshe aqida ce ko? Lam nakum minal musallin kuma ibada ce. Amma wanne aka faɗa mai yawa a ciki? Lam nakun nut'imul miskin wa kunna nakhudhu ma'al kha'idin, sai aka kawo biyu, can aka kawo ɗaya aqida, can kuma ibada. Wanne yafi yawa a nan? Kaga akhlaq kenan, mafi yawancin abin da ke shigar da mutum cikin wuta mai al akhlaq idan suka munana, Allah ya tsare mu. Wasu'ul akhlaq dalilun ala takdhib bid-din, kuma mafi girman abin da ke nuna ka ƙaryata wato rana na sakamako, ranar alkiyama kenan, shine ɗabi'unka suke tabbatar da haka. Wal kufru bi rabbil alamin, sannan kuma abin da ke alamta kafircewa ubangijin talikai shine wato su'ul akhlaq, mummunan ɗabi'a. Yaqulu ta'ala, Allah ya faɗa a suratul wato ma'aun, Allah ta'ala ya ce ara'aita alladhi yukazzibu bid-din, shin bazan baka labari game da wanda yake ƙaryata sakamako ba? Kama an ce eh ya Ubangiji ba mu labari, sai ce me? Ba a ce baya sallah ba, ba a ce baya azumi ba, ba a ce baya zakka ba, ba a ce baya hajji ba, sai a ce fa zalika allazi yad'ul yatim, wancan shine yake tunkuɗa maraya. Tunkuɗa maraya me? Shine baya taimakon maraya. Idan ya samu daman taimakon maraya ba zai yi ba, an ba shi dukiyar maraya ya cinye. Kun ga sai aka ce me ƙaryata, ashe akwai alaka tsakanin aqida da me? Su'ul akhlaq. Kaga da aka ce shin ba zan baka labari game da wanda ke ƙaryata ranar sakamako ba, sai ba a ce baya ibada ba, sai aka ce ga ɗabi'a munanan hali yake da shi. Daga ci shine du'ul yatim. Wala yahuddu ala ta'amil miskin, aya na biyu ce kuma baya kwadaitarwa akan ciyar da talakawa mabukata, shi bai yi ba, in za a yi kuma sai ya tushi. Su'ul me? Su'ul khuluq ne. An gane ko? Daga abu na uku ne sai aka ce fawailul lil musallin, sai aka kawo maganar sallah domin a nuna maka ɗabi'a kyawawa shine addini kafin ma sallah. Ba dan ka sauke sallah ba kawai ka juya wurin kasuwancin ko harkokin kana zaluntar mutane ka ce kai ai ka gama ibada. A ashe a baya ma yake, domin da aka ce fa ra'aita alladhi yukadhibu bid-din fa dhalika alladhi yad'u al-yatim wa la yahuddu ala ta'amil miskin, sai aka kawo sallah shine na uku. Allah ya ce alladhina hum an salatihim sahun, waɗannan su ne ku waɗanda azaba ta tabbata a gare su, su ne waɗanda suke rafkana ga barin yin sallah. An gane ko? Alladhi nahum yura'un, su ne waɗanda suke riya, wa yamna'una al-ma'un, suna hana kayan buƙata na aro da sauransu, ko su hana ba da aron, ko su ki ba da aron, ko in an ba su aro su ki maidawa. Wasu malamai sun fassara shi a haka. To muhallin shahid a nan shine alaƙan ɗabi'a da me da aƙida.
Da aka ce ƙaryata ranar sakamako yana da alaƙa da me? Aƙida, abinda za ka ƙudurta a duk mun yarda cewa bayan an mutu za a tashi a yi ƙididdiga na ayyukan da muka gabatar, duk aƙida ce ko? To sai aka ce to in har ka gasgata, to ba za ka munana mu'amalanka gawa ba ga maraya, ba za ka ƙi kwaɗaitarwa a ciyar da wa ba miskini. Kaga duk wannan ɗabi'a ce. Mala ce wa rubbama shabaha su'ul khuluq birriya. Ko kuma wani lokaci za ka ga ma Allah na kwatanta munanan ɗabi'u da riya. Wancan mun san kuma riya yana daga cikin shirkul maza, shirkul asgar ko? Ya ƙulu ta'ala, Allah ta'ala ya ce game da masu gori. Gori menene? Su'ul khuluq ne, munanan ɗabi'a ne. Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha. Kada ku ɓata sadakokinku da kuke kyauta na sadaka ko kyauta ko sadaka na neman lada, daga baya ku ɓata shi bil manni da me? Gori. Me gori? Ai hulan da kaga ya sa ni na siya masa. An gane ko? Ko kuma ka kididdiga ayyukansa daga waya saba maka, ba mu muka mai kaza, ai mu muka mai kaza, da ya zo garin nan kaza kaza. Wannan gori kenan ko? Wal adha kuma cutarwa. Wata kalma ka faɗa ba shi kaɗai, ba shi ka nufata da shi ba, amma in wani zai ce an gane kun gaishe yanzu zai fita ga abin da ya zo nema a wurina, abinci ba bai da shi, sai da ya wuce wancan kuma a gaban shi kai. Shine bambancin al'adha din. Sai ya ce me? Kallazi yunfiqu malahu ri'a'an nas. Misalin mai yin manu wal adha kamar wanda yake ciyar da dukiyar shi ne dan mutane su gani. Asali fa yayi na an kwatanta munanan ɗabi'a, almanu wal adha mummunan ɗabi'a ce, sai aka ce misalin shi misalin riya. Kaga har Allah ya kwatanta munanan ɗabi'u da riya, wanda kuma bayan babban shirka sai riya. An gane ko? Wala yu'minu billahi wal yawmil akhir. Bai imani da Allah ba, bai imani da rana ta ƙarshe ba, saboda me? Yana yin mannu, yana yin adha. Ka kenan me ya taba imanin shi da Allah da rana ta ƙarshe? Munanan ɗabi'u kaman gori da cutarwa ga mutumin da ka taimaka ma ko ka ainihin yi masa wani baiwa misali. Wasu al-akhlaqi dalilun ala dhahabil imani min al-qalb. Abinda ke nuna imanin ka yana raguwa in kana so ka gane shine munanan ɗabi'u. Duk mutumin aka siffanta shi da munanan ɗabi'u kuma ya tabbatar haka ne, ba kage ba ne, ba kazafi ba ne, wannan ya nuna imanin shi tayi ƙasa. Kuma wa gharsun nifaqi fi, kuma abin da ke nuna cewa munafinci ya fara tsuruwa a cikin zuciyanka shine me? Shine raunin kyawawan mu'amala da ɗabi'a. Ga hujja. Yaqulu nabiyullahi subhanahu wa ta'ala sallallahu alaihi wasallam, arba'u man kunna fihi kana munafiqan khalisan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce abubuwa guda huɗu duk wanda ya ga ya siffanta da wannan siffa, wato wanda ya ga ya tattara wasu abubuwa guda huɗu, to munafiki ne tsantsa, Allah ya tsare mu. Wa man kana fihi khaslatun minhunna, wanda ko ya ɗauki guda ɗaya bai hada guda hudun duka ba, kanat fihi khaslatun min nifaqin hatta yad'uha, to sai ce yana da siffan munafinci. Shi wanda ya tattara guda huɗu munafiki ne ake cewa tsantsa ko? Shi ko wanda ya ɗauki guda ɗaya kuma fa ya ɗauki siffa ta munafinci. To me siffan? Sai ce idza atumina khan, idan aka amince masa akan wata amana sai yayi ha'inci, jira yake kawai a gaban bayani yayi ha'inci, yayi ha'inci. Kaga munanan ɗabi'a ne ko? Amma me annabi ya faɗa a nan? Ya ce alaman da ke nuna munafunci ya dasu a cikin zuciyar mutum, imanin shi ta tafi, shine munanan ɗabi'u ko? Sai kawo hujja da wannan hadisin da aka ce idan zai yi ƙarya, idan aka amince mashi zai yi me? Zai ha'inci. Yanzu ha'inci mene ce? Su'ul khuluq. Me kishin ha'inci? Riƙon amana. Kaga wanda ba shi da riƙon amana yana nuna cewa munafinci ya tsira a cikin zuciyar shi. Sannan kuma wanda kuma ya kasance wato ba shi da riƙon amana yana nuna me? Imanin shi ta ragu. Allah ya tsare mu. Wa iza haddatha kadhab, idan ya tashi labari ko magana sai ya ƙarya. Wa iza ahada, idan yi alƙawari wata rijejeniya aka kulla da shi gadara, sai me? Sai ya ha'inci ko ya yaudara. Gadara shine yaudara. Wa idza khasama, idan ko fushi husuma ya hada shi da wani, fajara baya haƙura, faɗan shi baya ƙarewa. Wanda ga faɗan shi baya ƙara alaman munafiki kenan, Allah ya tsare mu. To wanda kuma ya tattara siffan nan guda huɗu ya zama tsantsan munafiki. Ga ƙarya, ga cin amana, ga yaudara, ga shi bai iya faɗa ba.
An gane ko? To wannan ke nuna cewa babban abin da ke tafiyar da imani meye? An gane ko? Shi yasa wannan mutumin da baya ba a ga cewa yana sallah zuwa sallah masallaci ana son kwana biyu ba, sai ake cewa munafiki. Annabi sallallahu yayi fada sosai, sai da dan bai zo sallah ba yake nuna shi munafiki ba ne. An gane ko? Dan bai zo sallah ba, domin sallah wani dalilai na iya hana ka gazo. Yanzu nan ba mu ga wani anguwan nan ba sati ɗaya bai sallah ba, kada mu jefe shi da munafunci ko kaza, ko mu bashi uzuri, kila bashi da lafiya, kila dai lokacin da zabi ke kama shi, kila kila kila. An gane ko? To amma shi idan mutum ya munana mu'amala, akwai uzuri? Babu uzuri. Da wannan suke cewa to mu'amala yafi ibada. Tunda shi ibada akwai lokacin da za a ce kakka yi, amma babu lokacin za a ce kakkai gaskiya ko ka ci amana ko ka yi yaudara, shi ba a ɗauke maka. Amma ibada yanzu in ba mu da kuɗin haji ba za mu, yanzu ba za mu ci da wasu mu nan ba za su je ba ko? An ɗauke mana. Amma ba za a ce mana an ɗauke mana da riƙon amana ko riƙon alƙawari ko wani abu makamancin haka ba. To hake nan me yafi girma a musulunci? Shine kyawawan ɗabi'u. Shine mala yake cewa walamma zakar nabi sallallahu alaihi wasallam alamatin nifaq marratan thaniya. Lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam yayi bayani akan alamar munafunci karo na biyu, da yayi magana akan rashin riƙon amana, sai yayi magana abu na biyu ko wa addaha thalathan, sai cikon na uku, banaha aidan ala irtikabul akhlaqil qabiha, sai ciko da munanan ɗabi'u. Bai yi magana akan kin yin sallah, kin yin azumi, kin ba da zakka, kin yin hajji ba ko jihadi, sai ciko da dukkan munanan ɗabi'u ne. Babu wata guda ɗaya wanda ya ce munafunci ce sai haɗa ta da sallah ko azumi ko zakka. Wannan ke nuna ita ce musulunci. An gane ko? Wanda za mu ji zai kawo misalai yadda magabata ne daga baya ne mutane suka ɗauka ɗabi'a daban, addini daban. An gane ko? Ce alaƙatul akhlaq, wannan alaƙan ɗabi'u kyawawa da aƙida kenan. To me alaƙan, wato alaƙatul akhlaqi bil ibada, me alaƙan ibadanka ta ibadanka karɓaɓɓiya ce, amsasshiya ce, ta yi daidai da wanda ake so, shine zai canza me ɗabi'unka. Wal ibadatu tattasilu ittisalan mubashiran bil akhlaq, ya ce babu ma abin da ke da cikakken alaka da ɗabi'a kyawawa kamar ibada da yau da kullum muke da gabanmu. An gane ko? Yace la takadu tara ibadatan, ba za ka ga wata ibada ɗaya da Allah ya ce ayi a cikin shari'ar musulunci ba, illa walil fada'il hamida biha alaqatun watida, face sai kaga cewa wannan abu na da alaka da kyakkyawan mu'amala da ɗabi'a. Zai ba da misali, wasilatun wathiqa, da wata saduwa mai ƙarfi, tuqawwiha wa tukammila, wanda take nuna ibadan ba za ta amsu ba sai ka kiyaye akhlaq a cikinta. Wa takuna sababan fi qabuliha, kuma yana nuna sababi na amsa aikin shine za a ga yayi tasiri, zai reflecting a cikin aikinka na yau da kullum. Wa raf'uha ila sama, kuma alaman cewa aikinka ya tafi sama to zai tasiri ne a cikin ayyukanka na yau da kullum ta mu'amalanka. Yace fa salatu mathalan, ga misalin sallah, la takadu ka la takunu kamila, sallah ba za ta zama kamilalliya ba, maqbula, amsashiya, illa idza kanat tarjamatun haqiqatun liwaqi'il mar'i wa af'alihi, sai ta zama tana fassaruwa cikin ayyukanka na yau da kullum. An gane ko? Sallah abin da ke nuna an amsa, abin da ke nuna haƙiƙanin sallan da ake so kake yi, to abin da ke nunawa, abin da ke fassara ta ita ce ayyukanka na yau da kullum. Fal musalli, ya ce al musalli mai yin sallah mutafawwiqun najih, yana zama wanda ya samu karɓaɓɓiyan sallah, wanda ya zarci cikin sallolin da ake so. Me yake nunawa? Tanhahu salatu an sayyil akhlaq, ko sallar shi za ta hana shi munanan ɗabi'u, wa qabihul adat, da munanan al'adu, wa tadfa'uhu ila makarimul akhlaq, kuma za ta tunkuɗa shi zuwa kyawun ɗabi'u, wa jamilus sajada, kyawun halaye. Yaqulu al-haqq jalla wa ala, Allah ta'ala ya faɗa game da sallah, inna salata tanha anil fahsha'i. Allah ya ce lalle sallah tana hana alfasha, munana alfasha shine duk wanda ya ce kai da girman shi zai wofintar da mutuncin shi. Kowa ma bai bukatan aya da hadisi, kawai duk wanda ya je ya aikata haka zai ji ya munana. To sallah tana hana wannan munkar, kuma abin da yake addini ya zo da shi baya so a yi wancan, ko hatta al'adan mutane da biyunsu ne da kullum suna sukan mai yi kafin ma nassi na shari'a. To sallah duk tana hana wannan. To sai gashi kuma ana yin sallah ba a daina wannan ba. Me yake nuna?
Kaga ibada sai ce abin da ke nuna sallah tana amsa shine za a ga masallata sun gyaru. To masallatan da kaga bata sallan su bata nunuwa a cikin ɗabi'unsu in sun fita daga masallaci, ya nuna sallan nan dungwara ce. Allah ya tsare mu. Yace fal atharul a'la, ya ce abin da ke da tasiri mafi girma, wa thamaratul kamila, da kuma abin da ke sa ka samu riba cikakkiya lis-salah, ga sallah da kake yi, al-bu'du anil munkarat, shine nisantan munanan ɗabi'u. Wani ma a masallacin yake ɗaukan takalmi, yake sane, yake abubuwa marasa kyau. Wannan ya nuna sallan shi fa kaga ba sai an gama ba. Da ko sarkin garin kun ya faɗa magana zaka ce ka sarki fa ya faɗa, ka ce ba ya ga ba ne, balle Allah da ya halicce ka. Yace tana hana alfasha, tana hana munkari, kai kuma bata hana ka ba. Kana jira a ce maka sallan ka sai a hankali? Baka buƙata. Hasbunallah. To wannan ke nuna cewa dole ne mu duba. Yace albu'du anil munkarat wal mawbiqat, ko da munanan halaye, balle kisa da alfasha da sauransu. Wa tastamiru al akhlaqul fadila, sannan kuma kyawun ɗabi'u suna ci gaba fi takdhiyati af'alis sala, wurin cika sallah da wadatar da sallah bukatansa, qabla dukhul fiha, kafin ma ka shiga sallan. Kafin ma ka shiga, abin da kai kafin ka shiga sallah shine yake nuna sallanka ya amsu, balle kuma bayan kayi sallah. Shine kyawawan ɗabi'u athna'i ada'iha, da kuma yanda kake yin ta lokacin da wato kake yin sallah din. Falladhi yuqaddimu ala salati yata'ayyanu alaihi an yaqbala alaiha wa ra'ihatuhu tayyiba. Wanda ya gabatu zuwa ga sallah, ya nufin yin sallah, to ana so ya fuskanci sallah da kyakkyawan kanshi ko kyakkyawan kanshi. Zaka ci Anas ya ce duk wanda ya ci me ya ci tafarnuwa ko albasa kada ya kusanci me masallatayyanmu. Wannan ana magana akan me? Kaga tsafta yana cikin kyawawan ɗabi'u. To kaga an yi magana ma idan ma fuskantar sallan zaka yi, sai da aka ce to ka kiyaye ɗabi'a mai kyau. Daga ciki sai aka ce kaza, aka ce kaza, aka ce kaza. Wa thiyabuhu nazifa, tufansa ta zama tsarkakakkiya mai tsafta. Wa aqwaluhu jamila, zantutuka su zama mai kyawawa. Wa af'aluhu latifa, ana so ma a koya maka natsuwa, ka ce wanda ya tashi zuwa sallah ya zo mai sannu sannu, kada ya zo da gaggawa. Gaggawa ma ka ce ka balle gudu. Kaga ana so ka zama mai natsuwa. Kaga musulmi da aka ce sallah zaka zo, aka ce to bari a koya maka natsuwa. Abinda ka samu ko ka sallata, abin da ya kubuce maka kawai ka me karama, shikenan. Amma in zaka zo sallah to ana koya maka natsuwa. To kaga kenan kafin ma ka yi an baka ladubba masu kyau, balle kuma bayan ka yi, domin a nuna maka wato ga irin aikin da ibadan za ta maka bayan ka yi wannan. Ya ce wa harkatuhu rafiqa, haka kuma shi aikin da ake a sallan ana so ka yi ta me sannan sannan. Aka ce annabi sallam idan ya je ya tsayo a sallah, to kwatankwacin tsaye wanda yana karatun sallah ita yake a me a ruku'u ko. Sannan idan ya dago daga ruku'u, kwatankwacin dadewansa a ruku'u yake a me. To haka ba sai an gaya maka ba, natsuwan ne zalla tsamaniyan sosai. An gane ko? Kaga ba za ka ga sallolin da za ga ana nuna ba wasu na sallah a gurgujen nan a dogo kafin a tafi wannan. Kaga ba ƙarfi ba ne, domin a nuna maka natsuwa. Sai ce wa yastashiru hala man khalfahu. Ba abad sallah ma sai aka ce ka kula da halin na baya da kai wurin mu'amala, ba yadda ka me ba ka fito da kirjinka fiye da nashi ko ka taka masa ba. Za ka koya maka ga yanda ma za ku Daidaita Sahu a zaman ka, ga yanda za ku yi kada ka cutar da ɗan uwanka. Duk wannan ana nuna maka yanda za ka kyautata meye ɗabi'unka kenan bayan ka fita daga sallah. Suka ce duk wata ɗabi'a da aka ce a cikin sallah a yi ta, za ka samu tana nuna maka in ka fita mu'amala bayan sallah haka za ka yi. In ka je hawa mota, kada ka je ka shiga da me kana banka da wani kana kaza, layin ATM ka kai zuku, kada a je layin kaza ka ce ainihin ya riga shi kaza kaza. Duk wannan ga ciki. Ina fata an fahimta. To sai ce li hadha fa inna nabiy sallallahu alaihi wasallam sami'a aswatan, shi yasa wata annabi sallallahu alaihi wasallam mun tsallake ya ce au man yami an yaminahu au man an yaminahu an yaminihi wa yasarihi, da kuma ya kula da wanda yake damansa ko hagunsa. Falihadha fa inna nabiyya sallallahu alaihi wasallam sami'a aswatan, wata rana annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji sauti ana karatu, kowa na daga murya. An gane ko? Murtafi'atul musallin, kowa na karatu yana rera karatu, wannan karatun wani na shiga wani karatun wani na shiga wani. Sai ya ce me? Fa qala la yajhar ba'dukum ala ba'din, Ku daina daga murya ya fi na kowa, kowa ya ƙasa ƙasa. Fatu'udhul mu'minin, za ku cutar da sauran mu'minai ƴan uwanku. Kaga a sallah ma ba a yadda ka cutar ba. Me yasa? Yanzu abinda ake ma Allah ba a yadda tunda Allah kake mawa ka cutar da wani ba. Ina ga abinda ba tsakaninka da bawan Allah ne. Muna fahimta? Ƙololuwan abinda zaka ma Allah kaka ce to ai kowa waye ce kaza, kamar irin masu ƙwara sauti a speaker da azumi ko a sa wani karatu lokacin shi ba lokacin karatun ba, sai ka ce ah to wa zai ki karatu, ai sallah ne, ai ibada ne, alaman munafunci ne, wa ya saka?
Amma da azumi malam, ko da ko ranakun cikin unguwa su ne.
To kaga duk wannan, kaga sallah fa ake ba speaker ake ba a cikin masallaci. Annabi ya ce ku sauka ƙasa da munan ku mana, ko ku cutar da wani mana. To ina ga wanda zai sa speaker wani ya ji bayan kuma shi kadai yake sallah. An ga kake da sallah tana nuna mana kulawa da haƙƙin junanmu. An gane ko? Kana ana so ka zama a matsayinka na musulmi, zama kana da abin da ake cewa consideration ko? Kana lura da in ne wani abu wani ba zai cutu da shi ba misali. To sai ka kula da wannan kafin sai ka zo. To ko aikin Allah kake muwa in ka cutar da wanda shi, an gane ko, sai Allah ya tume ka game da wannan. Za ga malamai sai su ce me? Sai ce ko sallah ne da Allah kada a kulle hanya. To kai zaka yi taron bikin ga sallah ma an ce kada kulle hanya, taron bikin ga dan me za ka kulle hanya? Misali. To duk ko aiki Allah ake nufata da shi, to ba a yadda ka cutar da bayan Allah da shi. To ina ga abin da ba wai Allah ake mawa ba kuma ka cutar da bawan Allah da shi. Kaga shine yafi girman da za a tume ka domin shi. Idan abin da zaka ma Allah ba a yadda ka cutar da bayan Allah da shi ba, ina ga abin da tsakaninka da bawan Allah ne ka cutar da wannan bawan Allah da shi misali. Yace wa shur'atu zakka, madauki zakka na biyu bayan an ɗauki rukuni mai muhimmanci sallah, ya ce az-zakka, ya ce wa shur'atu zakka tahratu lil muzakki min adh-dhunub ko an shar'anta zakka dan ya zama tsarkaka ga mai ba da zakkan. Shi zakka in kai shi kai yake amfana tukuna kafin amfanar da waninka. Me yake tsarkake ka da shi? Min adh-dhunub, daga zunubi ko wal atham, da kurakurai da ka dinga yi. Wa ihsasan bil fuqara, kuma ka ji cewa ka bayar akwai wanda suke da buƙata kenan. Tunda aka ce ka bayar yanzu akwai mabukata kenan. Inda ba a ce ka bayar ba za ka san akwai mabukata ba. Amma in kaga duk shekara kana fitarwa to ka san akwai wanda suke amsa kenan. Yace wa musa'adatu lil muhtajin, sannan taimako ne ga mabukata, wa i'anatu lil masakin, taimako ne ga talakawa, wa musharakatu lil jama'atil muslima fi ghinaha wa faqriha. Kuma daga cikin dalilin da yasa aka shar'anta zakka, domin kowa ya tarayya wurin wadata, kuma kowa ya tarayya wurin mai rashi. Ba da wani ɓangare su wadata kaɗai suka sani ba san rashi ba. To yasa aka ce ko kana da shi to ka ji rashin ka bayar, ka yi musharaka da talakawa kenan, kai ma ka ɗiba wani abu ka ba su abin da kake da buƙata. Kai kuma talaka kai musharaka da mawadaci cikin mai wadatarsa, sai ya ji shi ma mawadaci ne yanzu tunda an bashi. Kaga shi na musulunci abin da yake nuna kenan. Sai Allah ta'ala ya ce me wa farhuha wa huznuha ko, domin ya zama cewa da farin cikin musulmi da bakin cikin shi kuna tarayya a ciki. Yaqulu Allah ta'ala, Allah ta'ala yake cewa khudh, ka amsa ya kai manzo sallallahu alaihi wasallam, min amwalihim, daga dukiyoyinsu. Me zaka amsa? Sadaqatan, wata sadaka rara ta dukiyansu, tutahhiruhum, wacce sadakan nan tana tsarkake su daga dattin zunubai da kuma dattin mai ruwa. Domin manufan ba da zakka ka iya badawa, in ka iya ba da zakka to watan zaka iya ba da mai sadaka ko, wato zakihim biya, kuma ka tsarkake su da ita wurin ambatan sun bayar, kai kuma ka san sun bayar. To kun ga wannan a nan kenan ita zakka ita ma an shar'anta ta domin me? Ta kyautata mu'amalan mu. Wani inda ba din zakka ba ba zai ɗiba dukiyarsa ya bayar ba, amma domin a nuna maka wata ɗabi'a mai kyau ita ce me? Badawa ko? A nuna maka wata ɗabi'a mai kyau shine ka ji ɗan uwanka yana da buƙata ka bashi. To in ba dan an takura ka ta hanyar ka kenan, ita kanta zakka mu'amala take nuna. Tunda Allah bai zuwa wurin shi ko? Lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu at-taqwa. Da abin da ka bayar bai je wurin Allah ba, iyakan ku ya tsaya muwa. Amma domin a nuna muku san yan uwanku da jin bukatan yan uwanku a cikin zuciyanku, sai aka ce ku dole ku bayar. Ka ita ma manufan zakka ita ce me? Al-akhlaq. Was-sawm, ita ma azumi ita karan kanta daga cikin wato rukunnan musulunci masu girma, la yakunu sauman, nan ma ya fitowa fili mu ji da kyau. Wasawmu la yakunu sawma, ita kanta azumi Allah ya ce baya so. Hakikatan ba ta zama azumin da Allah ke so Wala yu'addihi sa'im, alhali shi mai azumin bai ba da haqqal ada'i ba, haƙƙin da ake so ya kiyaye a cikin azumin. Illa idza takhallaqa bil akhlaqil hamida, sai ya siffanta da kyawun ɗabi'u lokacin da yake azumin. Me yasa ba za a ansa azumin shi ba? Saboda bai yi ɗabi'a mai kyau sanda yake azumin ba. Ashe ita azumin an sa ta ne don kyautata ɗabi'unku. Shi yasa gashi ma da kyau. Wa kafu yadahu, domin ya tsara hannun shi, wa lisanahu, da harshen shi, wa jawarihi, da gabansa, an khalqillahi, daga bayin Allah kai cutar da su. Sai Allah ya ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, qala Allahu azza wa jalla, ya ayyuhallazina amanu kutiba alaykumus siyam, ya ku masu imani an wajabta muku azumi, kama kutiba alal ladina min qablikum, kamar yadda aka wajabta ga waɗanda suka zo a gabaninku, ba ku ne faro ba. La'allakum, kamar mun ce Allah me yasa, me sababi, me illa, me dalilin wajabta mana azumi dole mi? Sai ya ce la'allakum tattaqun, domin ku samu taqwa, ku samu tsoron Allah. Kaga kuma tsoron Allah tana koma zuwa ga me? Kyawawan halaye. Wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce, idza kana yawmun yasumu ahadukum, idan wani yini ɗayan ku na cikin yin me azumi, fala yarfath, fala me arrafath? A ce wala yarfath, kazantan baka ya ce arrafath, duk abin da za ta fitar ga bakin ka mara daɗin ji kakka yi, balle zunubi. An gane ko? To arrafath shine kalmar zaka fitar da shi wani ya cuzu da shi, sai aka ce kakka yi. Shi manufan da aka ce maka azumi ka kiyaye, domin in baka kiyaye ba yana tafiyar da ladan azumin ka. Ashe dalilin wajabta maka shine ɗabi'un ka suke kyautatu. A cikin wata ɗaya in ka kiyaye rafasu, in dai ka iya tsare su, bayan Ramadan me zai faru? Zaka tsare sauran watannin guda 11. Yace wala yaskhaf, kada ɗayan ku ya zama mai hargowa, mai ihu, mai tashin hankali inda yake kawai rigima ne, kada ya zama haka. Fa in sa, aka ce fa in sabahu ahadun, in wani ya zage ka kana azumi, aw qatalahu, ko ya neme ya faɗa da shi, falyaqul inni, aka so ana so ka koyi me ake nufi haƙuri. Kaga shi manufan azumi kyawun ɗabi'u ita ma kanta, kamar yadda sallah da zakka take da wannan. An gane ko? Sai aka ce to idan ko baka kiyaye rafathu ba da sakafu da sakab ko da zagi da harguwa da sauransu, duk baka kiyaye ba azumi, yake nunawa? Eh, shi yasa Annabi sai ya ce wasu so da yawa wasu daga cikin ku babu abin da azumin su ya gada musu face yunwa da kishirwa. Me yake nuna? Ba su da lada. Me yasa ba su lada? Dan ba su yi yunwan ba ne? Ai sun tsara yunwan, ba su ci komai ba, sha komai ba, amma saboda ba su kiyaye akhlaq ba. Kaga kenan manufan shari'a musulunci shi kiyaye me? Al akhlaq. Wannan fa abin da ya shafi ma rukunin musulunci guda biyar kenan. Wa yaqulu alayhi salatu wassalam, maza Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce, man lam yada qawla zur, duk wanda bai kiyaye faɗin ƙarya ba a azumi, wal amalu bi, ko a faɗa mishi ya aiki da shi, falaysa lillahi hajjatun, to Allah ba shi da wata buƙata fi an yada ta'amahu, ko akan kin cin abinci, wa sharabu, ko kin abin sha. In dai ba za ka kiyaye ƙarya ba da aiki da maƙaryata, to kan ma ka ce za ka yi azumi, don ko kai Allah ba zai amsa ba. Ƙarya mecece? Munanan mafi munin ɗabi'a ne ko? To aka ce in baka kiyaye ba, ba za a amsa azumin ka ba. Wannan ke nuna me? Manufan wajabta maka azumin shine ka daina ƙarya. To kun ga yadda ɗabi'u suke da alaƙa da me? Ibada kenan. Wal Hajj, ya ce hatta hajji ita karan kanta, manufan cewa mai hajji mu ba da wannan kuɗin mai yawa domin mu kyautata mu'amalar mu ne. La yakunu kamila, ita kanta hajji Allah baya amsa illa idza sanahu alhajj an su'il akhlaq, sai idan mahajjaci ya kiyaye mai munanan ɗabi'u lokacin da yake can. To ita ba ta fi hatsari, ita ta fi hatsari. Ita an ce kai nufin ma in ka je can za ka yi zunubi ma, Allah ta'ala sai ya ma azaba. Nufi ma kawai ka ce in naje hajji ai zan yi kaza.
Ko tsakaninka da sauro ba a so ka kashe wata 'yar dabba ma.
Na'am.
Tsakanin alaƙa kama da
Ba ma magana da ba, hatta wata itaciya ma ba yadda a haramun ma ka yi tsinke. Kaga kenan hatta an ka ce a kiyaye gandun daji, irin masu kira cewa a daina tsinke itatuwa ko sare-sare, ina tintini Qur'ani ya fara mana haka. Kaga hatta yancin itatuwa da tsirrai da ciyayi, musulunci ya ce a kiyaye musu haƙƙinsu. Ciyayin da baka ma san amfanin shi ba.
Ganyen sai da aka faɗa maka da wannan da wannan aka yadda da wanda in ka taka zaka suke, amma ita ka ta ganyen, balle kuma ka ce zaka yi farauta, abin farauta da sauransu, ko tsoratar da wani misali. Yace walau kana zalika athna'a ta'diyatil farida, ko da a tsakiyar da kake haji ne, sai da Allah ya ce faman farada fihinna alhajj fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Hatta jidal ba yadda ba. A rafath da ma takalmi na, ai takalmi na iri ɗaya, to aka ce ka ja wanda ka saki. Ai takalmi ka ɗauka, a takalmi ne ba gani ba, shikenan da ya ja kai ka saki. Kai ko da ka sake me riban ka? An gane ko? Annabi ya ce akwai wani gida guda ɗaya tilo da ba a san irin launinsa ko kalansa ba, ba shi da misaltuwa. Allah ya tanaje shi gawa ga wanda ya bar jayayya, ko da shine da gaskiya, ko da shine ga zaman liman tarakal jidala aw mira'a walau kana muhiqqan aw kama qala nabiyina alayhi salatu wassalam. To faman farada fihinna alhajj fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Kaga ce duk wanda ya farlantu a cikin kwanakin nan zai haji, to babu rafa, babu kazantan baka ta kowane hanya. Duk abin da zaka fitar mara kyau daga bakinka ka kiyaye. Fusuq ko saban Allah ta kowace fuska kaka yi, wala jidala jayi, balle jayayya a ina? A haji. Domin jayayya yana kawo saɓani ko fasikanci yana kawo fushin Allah, sa'annan kuma arrafa yana wofintar da mutunci. Sai aka ce to kakka yi a haji. Idan ka kiyaye baka yi a hajji ba kana da sakamakon hajji. In ko kai fa baka da. Ashe ita kanta ibadan dukkan su gaba ɗaya rukunin musuluncin gaba ɗaya suna da alaka da ɗabi'a kyawawa ne. Wa man arada an yarji'a min al-hajj naqiyan, wanda yake so ya dawo daga hajji kamar ran da mahaifin shi ta haife shi bai da zunubin komai min adh-dhunub, fa alaihi an yumsika nafsahu an sayyi'il madha al-khisal. To ya kiyaye kanshi daga munanan dabi'u wa qabihul akhlaq, da munanan halaye, wa qabihul adad, da munanan al'adu marasa kyau. Ba wadin ka kowa na yi ba kawai kace za ka yi. Yanzu ne mutane suke ta salfin na a Ka'aba, kaga dan wani ya ga ana yi sai ɗauka ga me, ai ba wani abu ne, wani ma ga malami ne fa, amma ga yana yi. Kuma duk ya manta inda aka ce wa may yu'azzim sha'airallahi fa inna, sai ce ai to sha'airallahi girmamawa ne, to dan me, to me yasa an ka je wurin sirrinka ba ka sirkinka ba za ka yi salfi da shi ba? In shugaban kasa za a daka salfi da shi, za a ce baka girmama shi ba, dan me za ka yi? Balle ka je ɗakin Allah misali, a zuciya yake. To amma mutane ba su sani ba misali. To haka kenan duk abin da zai kai ga wofintar da mutuncinka kai a karan kanka shine Arafat ba kakkai. To ina ga wanda zai taɓa mutuncin Allah, zai taɓa izzan Allah da zatinsa. An gane ko? Yace walam yafsuk ko, wanda ya haji bai rafata bai yi fasikanci ba, bai fita daga yi ma Allah subhanahu wataala da'a ba, raja'a ka yawmi waladatu ummuhu ko, zai dawo kamar ran da mahaifiyarsa ta haife shi. Wali hadhihi al-mafahim, to in mun fahimci wa'annan abubuwan da malai dinga lissafa, duk rukunan musulunci ya lissafo su, su ne dai mafi girman ko. In an yi maganar sallah, azumi, zakka, shikenan kololuwa hajji ko da duka, to dukkan su dalilin shar'anta su shine ya kyautata ɗabi'an mu da mu'amalan mu. To ina musulunci in ba mu'amala? Kaga babu kenan. Idan ka ana kiyaye shari'a, sa'annan kuma amma mu'amala ta tafi a cikin al'umma, me yake nuna ba a yi shari'an yadda Allah yake so ba, ko an yi Allah bai amsa ba? Allah ya tsare mu. Yace wal hadhihi mafahim fa inal hajj in ajaza an yuqabbila al hajar al aswad. Da wannan ne ma aka ce mahajjaci idan bai iya sumbantan hajar al aswad ba, ita ce ake sumbanta ko? To sai baka iya ba, fa alaihi an me ya musu, aka ce ka shafe ta. Domin kakkace ko aka ce kowa sai ya sumbanta, me zai faru? An dinga fasa mutane idanuwa da kunnuwa da sauransu. Wani da ya ji za a turo ko sai a haɗa shi da wurin, shi ma na bayan ma haka. Sai aka ce to in ka je wurin ka ga ba za ka iya sumbanta ba, to kawai ka shafa da hannu. In shafan ba zai yi fa, a ce kawai nuna ma, kawai nuna ta kawai kafan shafan ne, don ba a so ku samu mai cunkoso. Ashe asalin musulunci shi ya yarda da abu layi ko? Bai san izdiham, bai san cunkoso, bai san rashin tsari. In ka je a matsayinka na musulmi, in ka je ka ana layi ka bi layi, ka ce ai ni wane ne, ka je ka samu mutane ka ba su bribe amma kaza a abu layi. Mun za ga mai da'awa ne ma fa, an gane ko? Amma can kuna nan sai ga ya zo, amma sai ga an shigar da shi, zai ji assalamu alaikum, sai shi kuma bayan daga baya ya zo, kaga bai bi tsarin musulunci ba. An gane ko? To asali ana so a matsayinka na da'i ya zama kana shiga ko ina, ka je kasuwa ko Abu layin mai da kai, ka yi shiga, ka je ATM, ka je duk inda mutane suke zuwa domin ka san halayen mutane, ka zo ka yi magana akan shi a mimbarin Juma'a. Da manufan mimbarin Juma'a ya zama cewa abinda ɗabi'un yau a ce kawai mu akan yau akan ladubban ATM za mu yi magana akan shi, ko ladubban an tashi kasuwa a bakin dogo, ya ga maudu'in huduban limamin masallacin kasuwa da ya kamata yake. Daman shine manufan musuluncin, abinda mutane suke yi magana akan shi a yanzu a daidai lokacin. To kai kuma sai zama kai ne mai baka bin ka'ida. Yace wala yuzahim indahu fa yu'zi. Sai sa Annabi sallallahu alaihi ya ce to ko nuni ya kai ko baka iya nunawa ba, kawai ka kalle ta kai kabbara ya wadatar, domin kada ka je dole sai ka taba ka cutar da wa, ka cutar da mutane. Sai an ka je sai askara ta ture ka ko in ka ce dole sai ka yi kaza, domin zaka cutar da wani da haka mutane kusan miliyan a wuri, kowa ya ce sai yayi kaza. To tsarin musulunci kenan. Malai yace husnul akhlaq, kyawun ɗabi'u, sababun fi taharatul qulub. Babu abin da ke tsarkake zuciyar mutum irin kyautar mu'amala. Da ka fita a ce kowa na yaba mu'amalanka, to wannan ke nuna zuciyanka tana tsarkaka daga dukkan datti, dattin shirka, dattin munafunci, dattin dukkan dattin zuciya, hasada, gillu, bakin ciki da sauransu. Kyawun ɗabi'u. Kama anna husnul akhlaqi sababun fi lainul qulub, kuma kyawun ɗabi'u shine sababin tausasa zuciya, wa taharatun nufus, da kuma tsarkake zuciya daga datti, wa sharhu sudur, kuma abin da ke faɗaɗa ƙirji kenan, yaji kawai yana neman gaskiya ya amsa. An gane ko? Idan mutum ya kyauta zaka ga kullum yana neman gaskiya, da an ce mata wani abu ya ɗan malam gaskiya ba kai ne adda gaskiya ba, sai ya haƙura kawai, daman shi kuma abin da yake so gaskiya yake so. Amma an kan mutum cewa zaka ce ba kaza bane, sai an tabbatar masa da gaskiya, ya zama mustabiddin bi ra'ayi ko ya zama ra'ayin shi addini, to wannan ya munana wurin me wurin mu'amala kenan. Zamu gane haka hadisin Abu Darda radiyallahu anhu, yace anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala atuhibbu an yalina qalbak? Annabi ya ce ma Abu Darda, kana so zuciyanka ta zama mai laushi, baka da kaushin zuciya, wa tudriku hajataka, duk bukatun da ka daga hannu ka roki Allah sai ya biya maka, kana sa haka ya kai Abu Darda? Sai ya ce eh. Sai ya ce irhamul yatim, ka rinka tausaya maraya. Kawai ka ji tausayin shi kadai, in ka jaje wannan mara Allah sarki shi kenan wannan in kai, balle kuma ka kyautata masa. Yace wa musahara sahu, ka shafa kan maraya, in ka san maraya ne, in ka ga maraya kawai shafa kansa. Yace wannan, yace wa at'imhu min ta'amika, ka ciyar da shi daga abincin da kake ci. Yalin qalbak, zuciyanka za ta zama mai laushi, mai taushi. Wato wanda kuma mun san cewa babban abin da ke ba mu wahala a rayuwa shine mai kwanciyar hankali ko? Duk abin da kake nema a duniya don ya samu maka mai kwanciyar hankali, duk gogoriyan duniya na neman kwanciyar hankali ne. To ga sirrin duk kuɗi da muke na don mu kwanta hankali mai kwanta ne. Me yake tada ma hankali? Rashin kuɗi, rashin matsuguni, rashin abin hawa, rashin duk tashin hankali ne ko? To idan hankalin shi ya tashi, shi ake so a kwantar da shi ta hanyar buƙatun yau da kullum. An gane ko? To duk wahalan da muke gaba ɗaya a rayuwar ta duniya ta nema don hankalin mu ya kwanta ne. Sai annabi ce kana son hankalinka ya kwanta, to kayi kaza, kayi kaza. Me yace? Yace ka rinka ibada da cikin dare, yace ka yi azumin nafila, yace ka rinka sallah a cikin jabi, sai yace ka kyautata mu'amalanka da maraya. Ashe me sirrin samun kwanciyar hankali? Kyautata mu'amala, yin akhlaq. Kaga bai kawo wata ibada ba.
Wato akan makallahu, jiya na karanta wani kasida na Otedola.
Na'am.
Shi Otedola yana cin masu kuɗin duniya ma yanzu. Aka tambaye shi ya samu farin ciki har yanzu. Wani lokaci ne kuma ya samu farin ciki? Sai ya ce so ɗaya ya taɓa samun farin cikin da bai taɓa samun irin shi kuma ba zai samu ba. Ya ɗauka ya tara arziki da dukiya shi ne farin ciki.
Na'am.
Sai da ya gama wannan sai ya fahimci cewa ko ɗaya bai samu farin ciki a ciki ba. Sai aka ce ya sai ma guragu keken guragu su 200. Sai ya siya, sai aka ce kuma ya je ba da shi da hannun shi.
Da hannun shi.
Sai ya tafi ya ba da su da hannun shi. To sai wani yaro ya riƙe shi da zai tafi, sai ce me kake so in ƙara ma? Sai ya ce a'a, ina kallon fiskar ka ne saboda ranar lahira in na ganka in gane ka in sake maka godiya. Sai ya ji duk duniya da abin da ya tara bai taɓa jin farin ciki da natsuwa da kwanciyar hankali irin na wannan ranar.
Kaman kalma.
Kuma ya ce ba zai manta ba kuma har abada.
To kun ga wannan ya ƙara ya fito da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, tunda ya ga Abu Darda, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana son mutum sai ya faɗa mashi sirrin da ba kowa ke samu ba, kuma wanda aka yi lissafa ba musulmi ba ne. An gane ko? To kaga bayan kuma Allah ya tausasa zuciyanka, sai kuma ya biya maka bukatunka da baka daga hannu ka roƙa ba. Duk a cikin me? Kyautata mu'amala. Yace mala ya ce husnul akhlaq, kyawun mu'amala da ɗabi'a, amilur ra'isi, babban ma'aikaci ne fi islami ghairil muslimi, wurin musuluntan mutane. Yace babu abin da ke sa mutane su musulunta irin me? Idan halayen musulmai ya kyautatu. Zai ba da misali wa nashr dinil islam, da yaɗa addinin musulunci an fi da ɗabi'a yafi yawa fi arja'il ma'amura, a cikin sassan duniya gaba ɗaya. Fa innal muslimina al awail, domin musulmai a da, domin kun san malam a farko ya ce yanzu mutane sun ɗauki musulunci daban, ɗabi'a daban. An gane ku? Amma musulman farko sun ɗauka ɗabi'a shine musulunci, shi yasa su ba san munanan ɗabi'a ba, san shi ba. Sai ce musulmai a da indama istaqamu ala makarimul akhlaq, lokacin da ka ɗoro akan kyawawan ɗabi'u, raqqat qulubuhum qulubal kafirin, sai zama cewa zuciyansu da ya kyautatu, sai zuciyan wanda ya haɗu da su ma sai ya kyautata kawai daga haɗuwa. Ku duba Sardauna, Allah ya ba da misali akan shi, ba yawan ilimi ya tara ba, ba dukiya ya tara ba, amma tsaban kyautata mu'amala yasa an fi samun yawaitar musulmai a zamanin shi. Daga lokacin aka samun irin shi, wani ce maka tun Sardauna an san musulunci kuma ba zan fita ba saboda abin da Sardauna ya mun. An gane ko? Sai yake cewa to raƙar qulub ya ce fadanu bidinihim, sai suka koma yin addini kawai. Da haka har yau wani ba zai ji ya samu kamala ba sai ya shiga irin nawa Sardauna, ko ya shiga irin na waɗanda su ne suke addini ko suke da al'adu irin na Sardauna. An gane? Yanzu har yanzu ba za ka je majalisa ka ji ka natsu kai ɗan majalisa ko sanata ko wakilcin tarayya ba, sai ka sa hula ƙube da malin malin, asali sifan waye. Amma yanzu bai ji ya natsu ba sai ya sa wannan kayan. An gane ko? Da haka zai ji cewa yanzu ya natsu da wannan sifa, saboda me? Masu siffan a da suka nuna masa kyawun abin da halayensu, ba da yawan wato nuna addini a zahiri ba. Sai ke ce fada wasallimu lahum biladahum, suka ba su garuruwansu. Wala zilna nara mi'atul malayin, ma ce ba za mu ga ɗaruruwan miliyoyin minal musulmi na fil Hind. Shi yasa musulmai suka yawa a Hindu. Tarihi ya nuna abin da yasa musulmai suka yawa a Hindu da Sin da Indonesia da Malaysia da Pakistan da Tajikistan, Afghanistan, Turkistan, Dagestan, gashi ya kawo Bangladesh. Yace duk garuruwan nan abin da yasa asalin garuruwan nan asalin maguzawa ne, amma me yasa suka yi a riƙe musulunci fiye da wasu ƙasashen ma Larabawa a yanzu? Saboda kasuwanci da ya haɗa su da sahabbai da tabi'ai da tabi'u tabi'in. Kasuwanci kawai, irin gaskiya da amana da suka yi, shi yasa har yanzu Sin ba ya sa a rasa Sin a raba Sin da musulunci ba, ko wannan garuruwan da aka faɗa, amma asalin su gurguzu suke yi. Amma sai da kasuwanci da ya haɗa su da sahabbai da tabi'ai, suka gaskiyansu da amanansu, sai suka amsa musuluncinsu. Tun kafin ba su sai su kalmar shahada, suka fara ɗabi'u irin nasu. In za su ci abinci sai bari mu ci abinci irin nasu, sai komi nasu ke burge su, sai suka ba su kalmar shahada da gudu, sai suka amsa. Mutane suka fara kwaikwayon al'adunku da ɗabi'unku, to in kun ba su kalmar shahada shine zai musu wahala kawai furta abu. An gane ko? Yace alladhina aslama aba'uhum, wanda iyayensu da kakanninsu al-awail ada suka musulunta, wa salafuhum al-ghabir, da sauran da suka rage a baya, lita'athurihim bil akhlaq al-aliya, tasirinsu da kyawun ɗabi'u ne litijarul muslimin, ga 'yan kasuwar musulmai. Amma yanzu 'yan kasuwar mu yana alamta addini a cikin amawalansu, sai wanda Allah ya ji kanshi ko? Da in ka je kawai sai su ba komai, zai ce bayan ka dawo ka tura mana. Yanzu fa kana juyawa ga kyamara a shagon sun gama ɗaukan komai, shi ma bayan kwana ce bari mu daidai mu je mu ga shagon ka. Amma da ba haka ba, saboda me? An nuna musu musuluncin yanzu ba irin da da ba ne. Allah shirar da mu. Wa qad dhukira annahu kana al-imam al-a'zam Abu Hanifa an-Nu'man, wannan babban malami wanda aka ce ma Abu Hanifa Nu'man, ya taɓa maƙwabtaka da wani majusi mai bautan wuta ko ukhidha ila sijin, wanda wannan an kai shi birsina wani lokaci. Shi wannan ba majusin ya cutar da Abu Hanifa matuƙa. Falamma alima Abu Hanifa bidhalika, Sai ya ji sai ya ga cewa kwana biyu bai ji nau'in cutarwa na baka ko aiki ko wani gittawa daga wannan ba majusan ba. Zara sai ya ji labari cewa ai an kashe prison ne. An gane ko? Zara hufizu, sai je haɗa ɗalibai da kayan guzuri, aka je aka yi wannan wato ba majusi ziyara. Wa akhrajahu minhu, sai ya ba da abin da ake tuhuman shi, ya ba da, aka fitar da shi ga prison din. Falamma ra'a al majusi, lokacin da wannan ba majusan ya ga Abu Hanifa ya masa irin wannan mu'amala mai kyau, aslama, nan take musulunta. Wa shaida Allah ilaha illallah wa anna muhammadan rasul. Kaga ba jihadi ba kaza. Yanzu me ya rage mana jihadin? Me ya rage mana? Ba ta makami ba ne ko ta takabbara da tashin hankali da hargowa. Jihadin gyaran zuciya da mu'amala ne kawai, ana yin ta shikenan. Da kuma kun ga arnan yanzu da kafirai yanzu sun kai na da taurin kai? Ba su kai da taurin kai ba.
Amma da ina aka samu wannan yaran duk ba sani ba, wannan zai sani.
Na'am.
In ka je ana kira sallah ba nan Central Market, Central Market suka yaran da suna zuwa. Ana kiran sallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, za a ji sallah ne. Sai dai ka sa igiya ka ji. Wallahi ba mu taɓa kariya. Ina ganin su ba complex. Matan bro idan ta ce, "Hey, Mohammed, if you try this one for Enugu, you're gone finish." Ana magana 90s na. Duk da wuce 25, 30 years ba. Duk wani aka kira sallah, kowa zai bar abu. Wannan shagunan da ba mai rufewa.
Amma yanzu fa?
Wallahi babu wani zai rufe ka ga yau bai sallah ba kira ba.
Addini ne da na da
Ba san kuma
Eh, shine bambanci. Ai sai da su da sun ɗauki addini shine me? Shine kyawun mu'amala. Yanzu mu ɗauki kuma addini yin sallah kawai shine.
Amma yanzu ina kawai kulle.
Shine bambancin kawai, bambancin mu da su. Allah ya shirya da mu. Wa kana li Sahal
Wannan sai dai a Saudiya an kira sallah ka shago buɗe.
Wa kana li Sahal Abdullah bin Tustari jar majusi, shi ma ya taba wannan Sahal bin Abdullah ya taba yin maƙwabtaka da wani ba majusi, shi ma mu ji kissan shi. Wa kana qad bathaqa min kanifihi ila baiti da fi dari Sahal bathqun. Shi wannan ba majusan abin da yayi shine makewayin shi na gida sai ya sanya bututun shi zuwa gidan shi wannan wato Sahal bin Abdullah. An gane ko? Sai ya sanya bututun, duk abin da ya sai ya rinka shigowa gidan shi.
A wancan wannan ɗin shi kenan.
Eh, abin toilet din shi kenan. Fa kana Sahal ya da'u kulli yawmin jafna. Kullun Sahal sai ya ce aje a sa daro. A sa daro, idan ya zubo ya cika. Da daddare, tsakiyar dare, shi Sahal da kai zai ɗauka sai je ya zubar. Sai ce aje a maida a wurin. Yace ya da'u kulli yawmin yawmil jafna tahta dhalika al-albathaq fayajma'u ma yasqutu fihi min kanifi al-majusi wa yatarahu bil layli haythu la yarahu ahad. Famakatha rahimahullahu ala hadhihi al-hal. Haka ya gama rayuwar shi a wani zamanin tsawilin, ya ɗau shekaru a haka, ila an hadarat sahalan alwafa wafat, har lokacin da mutuwa ya zo mashi yana gargara, ya tabbatar zai mutu, rashin lafiya ta kama shi Sahal din. Fastada ajarahu almajus, ya ce a kira wannan ba majusa. Me yasa ya ce a kira shi? Sai da kada wani wanda ba shi ba ya mashi mummunan mu'amala in ya mutu. Shine in ba da bayan haka ba, bare ma sa bare bari ma shi ba majusan ya san irin cutar da yake masa, balle ya nuna masa. Haka ya tsaya har sai da fasar ajaru almajusi wa qala lahu udkhul dhalika albayt wanzur fi, ya ce duba gidan can ka duba abubuwan da yake faruwa. Fa dakhala fara'a dhalika albathaq wal qadr yasqutu minhu fil jafna, yaga cewa kullum bayan gidan shi a gidan shi yake sauka. Fa qala, ya ce ma hadha alladhi ara, wannan ba majusan ya ce me nake gani haka, me yawa shi bai sani ba. Qala Sahal hadha munzu zamanin tawil, tun shekaru aru aru haka yake faruwa. Yasqutu min darika ila hadha albayt, daga gidanka zuwa gidana. Wa ana atalaqahu bin nahar, ina tarawa da yini, wa alqihi bil layl, da dare kuma sai in je in zubda. Yace walaula annahu hadarani ajali, da ba dan mutuwa ta zo mun ba yanzu, ana akhafu alla tatasu akhlaq ghairi lidhalika, me yawa wani ba zai dabi'un shi ba zai ɗaukan irin abin da yake faruwa ba, kada ya munana maka bayan na tafi a gidana. Ina kafa kafa da wannan. Wa illa lam ukhbirka, da ba da ka da ban ma faɗa maka ba, ka yi haƙuri.
Kaji wani Allah.
Yace faf'al ma tara, ya ce amma duk abin da ka ga an ga maka ci gaba, amma dai ka duba ka yi haƙuri ga abin da ke faruwa. Fa qala majusi ayyuha shaykh, ya ce ya kai wannan dattijan musulunci, anta tu'amiluni bi hadhihi al-mu'amala. Gaba na ƙarshe ma ya ce min aqwalil ulama wal hukama fi husn khuluq, majizantutukan magabata da masu hikima game da wa, game da kyawun ɗabi'u. Ai mun wa mun shaida ko a nan nace a kawo salon magana ake cewa ko me karin magana, karin magana na kyawun ɗabi'u kowa zai kawo nagari na kowa ko sai me fata nagari lamiri nagari nagari ba wushi ya mai karin magana la tu'addu wala tusa. Bayan guda biyu a kawo su kuma sayan nagari duk gashi nan dai da yawa dai. To menene abin da ɗin ya ce fa madarul khayl, makewayan alkhairi wal fadl da riban zaman duniya wa shar da ɗaukaka ta duniya wa rif'a da ɗaukaka ta abin nan ta matsayi wal quwwa da samun ƙarfi fi duniya wal akhirah, duniya lahira, yana kewaya ne ala husnul khuluq zuwa kyawun ɗabi'u. Kyawun ɗabi'a shi ke manta da mahaifiyarsa. Ko mu taɓa ji ba wancan ta riƙe yaro tun yana yaro ta kyautata mashi, ayi ayi a ɓamɓare shi daga mahaifiyar da mahaifiyar ce a ita ce mahaifiyar, amma zan je in gaishe ta. Na ji wani labari kwanan ya ba labarin wani babban Hassan soja na ruwa na sama, ya ba tarihin wata Maryam wanda yake jinginuwa zuwa gare ta. Yace ba mahaifiyar shi mai, sai da ya shekaru mahaifiyar shi, baban shi ya nuna mai cewa mahaifiyar shi ta yi fushi ta ajiye shi tana jaririya, sai wata Maryam ta riƙe shi. Dan Malam Ibrahim Khalil ya ba labari, ya ce shi da kanshi babban Hassan soja wanda ya ritaya shi ya ba shi labarin wannan dabbocin abin da ya faru kenan. To wacce take an yi amira shi wurin mahaifiyar ce a kuma gashi ta rasu, amma har yanzu shi ya harsan da zai biya ta. Shi ne ke tambayi malam ya zai biya ta, ya ta yin abubuwa. In ma kin san Maryam kawance ko mai sai ya je ya kyauta miki, saboda ba su haɗa komai ba, amma sai da ta riƙe shi, kuma mahaifiyar shi na nan har yanzu. Da kenan kyautatawa haikan manta, ko duba yadda ɗa da uwa, amma kuma haikan manta ɗa mahaifiyarsa saboda kyautatawa. Yace qala ibn Luqman al-Hakim li abihi. Ibn Luqman dan wato Luqman ya ce ma mahaifinsa, ya tambaye shi, ya abati, ya babana, ayyul khisal khairun lil insan, wata dabi'a tafi kyautata tafi alkhairi ga mutum a rayuwar shi? Qala addin, ya ce addini a dunkule, wanda yake kewaya zuwa abubuwa guda uku, aqida, shari'a, sai kuma ɗabi'u. Yace fa idza kanat ithnatayn, in abu guda biyu zan faɗa fa, ya ce addini wal mal, ga addini ga me, ga dukiya. An gane mutum mai addini kuma yana da kuɗi, an gane ko? To wannan ita ce ƙololuwan abu a rayuwa ko? Yace na uku fa iza kanat thalasa, in abu uku ne ce addini wal mal wal haya. A samu mutum ga addini, ga dukiya, kuma ga kunya, ina kunyatan mutane. Yace qala fa idza kanat arba'u khisal, in ko ɗabi'u huɗu za a faɗa game da mafi alkhairin abu ga mutum fa, ga ɗabi'ansa, sai ce addini wal malu wal haya ko? Yace a samu addini, a samu dukiya, a samu kunya, wa husnul madha, husnul khuluq. A cikin husnul khuluq akwai alhaya, amma ya ware shi saboda muhimmancin sa ko? Domin kunya ita ce kololuwan abin da take sawa ko take hanawa. Qala ya ce fa idza kanat khamsan, in abu biyar zan faɗa game da mafi alkhairin ɗabi'a a rayuwar ɗan adam, ya ce addinu wal malu wal haya'u wa husnul khuluq was sakha. Yace a samu addini, a samu dukiya, sannan kuma a samu kunya da kyawun ɗabi'u, sai as-sakha, karamci. An gane ko? Shine ba da abin da kake da shi, na dukkan abin da kake iya ba da, wannan mu'amala, ɗabi'a da kuma dukiya. Yace fa idza kanat sittan, in abu shida zan faɗa ba game da abin da suka fi dacewa a rayuwar ɗan adam na ɗabi'un da yake fata Allah ya tattara masa, qala ya bunai, ya ce ya kai ɗana, iza ijtama'atil khisalul khamsa, in ka samu abubuwan nan guda biyar a rayuwanka, ga addini, ga dukiya, ga kunya, ga kyakkyawan mu'amala, ga karamci, to fa huwa naqiyyun taqi, shine tsarkakakken mai tsoron Allah. A cikin mai tsoron Allah wanda yafi kowa tsarki kenan, Allah ya jibinta mana wannan. Walillahi wali, kuma shine wali na Allah, wa min ash-shaytani bari, kuma shaytan bayan da zai da shi. An gane ko? Yace wa qila al-husnul khuluq, magabata suka ce kyawawan ɗabi'u da halaye kunuzul arzak, shine taskan arziki, kowace irin arziki.
To kyawun ɗabi'u da halaye yana janyo shi zuwa gare ka. Idan kana kyautata masa, ce kai wani na da na ga nagartan shi, yana yawan gaisuwa da girmama na gaba da shi, da Allah wata dama ta samu ko ka zaka mai magana ko yana da buƙata, kana zaune sai a zo a ce maka. An gane ko? Idan ka zama mai karamci, kana zuwa ka aje ma mai ruwa shago, ka wuce ka yi shara ko ka yi wani abu, sai ga kyautata mu'amala ga girmama ga, sai ya janyo ka ce ga kaza ka yi, ko za ka iya yin kaza in na saka, sai da mai kyawun mu'amala yakan janyo arziki ta ko ina. Suka ce babu arzikin da wato kyawun ɗabi'u ba sa janyo wa mutum. In an ce arziki, abubuwa ne da yawa ko ba abu ɗaya ba ne. Duk da dai yanzu mun ce arziki ana dafin me, amma a cikin arziki ba a lissafa kuɗi a farko ko, tunda mun yi bayani a satin da gabata yadda malamai suka ɗauki dukiya, ita abu ne wanda ba a wadatuwa da ita. Da haka in ka ce ita ce arziki, to ba za ka taɓa wadatuwa ba. Arziki ta mai ta abubuwa da yawa suna zama arziki. Ya ce waƙila aidan li kulli bunyanun asas. Ya ce kowane gini yana da harsashi, yana da ginshiki, yana da inda ake ɗora ginin a kai ko? Kowane gini in ba ɗora shi akan ginshiki ba zai zauna. To ita musulunci ginshikinta, asas ɗinta, ba rukuni ba fa, foundation. An ce rukuni shine pillars, ai shine rukuni na musulunci. Ka ce an ce sallah, zakka, su wannan pillars ne ko? To amma shi wannan asas inda ake ɗora musulunci ta samu wadata, kaga duk ko da akwai pillars, shi ma pillars na buƙatar me? Asas. To dukkan yana da buƙatar DBC, asas. To da haka shi asas, ginshikin musulunci da ake ɗora musuluncin da rukunan musuluncin shine me? Husnul khuluq, kyawun ɗabi'u. In babu shi ba musuluncin. To kaga kenan in ka duba halayen mu zaka ce akwai musulunci. Yace wa qala aidan martafa man irtafa illa bi husnul khuluq. Duk wanda kaga Allah ya ambace shi a Qur'ani sai da nagartan shi, babu abin da ya kai shi sai kyawun ɗabi'u. Hatta Annabi sallallahu alaihi wasallam babu abin da ya kai shi makololuwa mafi ɗaukaka bayan wa innaka la ala khuluqin. Kai daga sunan shi ya nuna mai kyawun ɗabi'u ne. Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Me ma'anar Muhammad? Na?
Godiya ko abun godiya.
A Mahmud shine wanda ake ba Muhammad sha yabo, ta ko ina yaban shi ake yi. In yaje kasuwanci yabo, aikin ƙarfi yabo, komai yabo, a komai a ɗabi'an shi abin yabo ne. Shi sa Allah ya zaɓa mashi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To kaga shi ya kai shi ɗoro. To haka duk wanda ga Allah ya yabe shi a Qur'ani, ba wai yawan ibada da yake ma Allah ya kai shi ba, kyautata mu'amalan shi da bayin Allah ya kai shi wannan darajar, sai wancan kuma ta ƙarfafa. Ina fata an fahimta. Yasa aka ce mamaki ya aka kasan Turawa suke zaune lafiya, gashi ba sa sallah, sai kai ta mamaki, kai ko ga yawan dunguran a cikin masallaci a yi kaza da asuba a fito, an ki zama lafiya, an yi addu'an Allah ya ki. Me ya faru? Su suna da mu'amala mai kyau, sai Allah ya ba su duniya. Muku mu'amalan muna fata ya ƙara zama mai kyau, shi yasa duniyar da ta fatan ita ma ta mai su da muna fata ta zama mai kyau, kuma Allah yana fatan mun gyara sai ya gyara mana.
Na shi ya rage malam.
Kuma ita ce mafi wahala. Allah ya taimake mu. Wa qala Junayd, gaba na ƙarshe malamin da yake cewa arba'u tarfa'ul abd, abu guda huɗu yana daga bawa ila a'lal darajat, zuwa ga daraja madaukakiya. Wa in qalla amalu, ko da bai da aiki mai yawa na ibada, wa ilmu, ko da bai da ilimi, amma in kiyaye abubuwa guda huɗu, to shikenan darajar shi a wurin Allah ta kai kololuwa. Alhilmu, sai ya ce me? Kunya, hilmu, juriya. Juriya, duk yanayi bai canzuwa, shi da yanda kasan shi haka yi. Rashi da samu duk ɗaya ne a wurin shi. An gane ko? Ɗaukaka da ƙasa duk ɗaya ne a wurin shi, dai yanda ka san shi bawan Allah, a bawan Allah shi yake ta kowane hali. Allah ya taimake mu. Wattawadu kuma bai nuna shi wani abu ne, duk inda yake shi ɗin dai sai dai wani ya ce shi ne, amma ba zai halin shi da maganar shi bai nunawa. Wasakha da kuma karamci, wa husnul khuluq, kyawun ɗabi'u, wa huwa kamalul iman, shine cikan imani. Wa qala Yahya bin Mu'adh su'ul khuluq sayyi'atun, ya ce munanan ɗabi'u muni ne suke da shi, la tanfa'u ma'aha kathratul hasanat, duk yawan aikinka mai kyau in dai kana da munanan ɗabi'u ba za su taɓa amfanar da kai a wurin Allah ba. Wa husnul khuluq, shi ko kyawawan ɗabi'a, hasanatul lada ce, la tadurru ma'aha kathratus sayyi'at, duk yawan zanubin mutum dai da mu'amala wato mai kyau, ko da tsakanin shi da Allah akwai kura mai yawa, amma mu'amala shi Allah ya ta kau da kai, sai da bayan Allah manufan ka zamantakewanka da bayan Allah ta kai shi ko arhamur rahimin ne. Asali rahaman shi ya yalwaci me fashi, to da tsakaninka da shi ka sa a mashi ko zai yafe maka, ko ka nemi gafaran ko bai nemi gafara ba, amma tsakaninka da bayan Allah fa bai gafartawa.
To kana ta yin abin da ga dama, kayi hajjin, kayi azumi a banza, sai da muflis kenan. Shi da wannan kiyama za a zo da shi ga yawan aikin alkhairi amma ga cutar da bayan Allah. Amma ba a ce kuma bai zalla bai zai azumi. Ashe ina ya kamata kai kafa kafa, kada ka sake wani kai karan ka wurin Allah a mu'amalanka da kaiwa da komanka ta rayuwa. Wanda kuma shine wani ya ce na Allah ya isan ma muke nema. In ka ce ma Allah ya ce akai list na nawa, list a list na nawa kake a ciki, kaga bai san wannan ba kenan.
Wani ma da ya cutar aka ce ma Allah ya sai ka zauna lafiya da haka tintin kai ma da shi.
Wai da ka ce mai Allah ya sa shine zaman lafiyanka, amma ka ce sai na baka haƙƙinka, ai baka nemi zaman lafiya ba. Amma kawai ka ce Allah ya isa, ko musulmi ba dan musulmi, jika musulmi, kakan musulmi, sai da me? Amma ba jahilci bane. Bayan jahilci sannan kuma da sarran wasu miyagun malamai. Ami bayan asasin da ya gabata ko sun ce akwai laifin da idan kana yi to sai ka hada da cutar da bayan Allah kafin za ta yi aiki, kuma sai ka yi wancan sai ka yi wancan, bara gurma sai kawo sai ga mutum zai ta laifi ya ta abin da ya ga dama, ka yi abin da ka ga dama, babu laifi a ciki. Wa qala Fudail an yashabani fajir. Fudail babban malamin nan az-zahid Fudail bin Iyad, Allah ya ji kansa da rahama, yayi magana ta ƙarshe a wannan babin da malam zai kulle, yace li an yashabani fajir husnul khuluq, in yi abota ko zamantakewa da fajiri wanda alakan shi da Allah ba kyau amma da kyawun halaye, ahabbu ilayya, shi na fi so, min an yashabani abid, akan mai yawan ibada, kiyaye dokokin Allah, amma sayyi'ul khuluq, halayen shi ba shi da kyau. Kun ga ba sai mun tambayi dalili ba, babin ya riga mana bayani. Allah ya shirar da mu. Na'am. Lokaci.
Direba ya sami yana cikin wani jirgin da ke kaya.
Na'am.
Ana wurin mai sai kula da wani ya sai jirgin masu hukuncin yara.
Na'am.
Sai sa cikin fulawa, sai sun yi je wajen da kai je su ba da wani sai mai gidan shi mutum sai ya ba direba shi drive cikin sai da aka je wani juya juya mota ba shi kuma ce ai shi in bayan wannan abu ba Allah ba zai gama shi. To shi yanzu su direban ya kuma ya dame shi ya sami sai nake tambaya, sai maganan nan da kyau hakika suka yi to abin da suka yi Allah ya yafe musu. Duk wani abu ko na ka suka yi suka ɗauke kana cikin bai
Haka suke mun sun cuce.
To wannan shine shi yasa ga wace suna ganin cuta wani abu ne ma wanda yake da shi ake samun biyan buƙata wurin Allah. In baka fusata Allah ba, ba za ka Allah shirya da mu gaba.
Suna affecting ɗin domin mafi yawanci wanda suke cikin boko ɗin suke offices, abin da suke gaya musu ne cewa sun yi cutar babu kuɗi, sun san lokacin da za su gaya ma Allah ya gafarta da
Wannan na daga cikin dalilan. To shi yasa muke da buƙata mu karanta irin wannan littattafa domin mu san cewa musulunci shine kyawun ɗabi'a. In ba kyawun ɗabi'a ba musulunci. To saboda da yawan mu yanzu kaga mu a yanzu ma kenan, balle to yara masu tasowa. Mu ma a yanzu din kenan. To in ka ji wani bayanin da malam ya kawo ne suka yi mamaki, to wanda musulunci haka yake. To naga wanda kuma su gaba ɗaya ba su da alaka da sanin irin wa'annan ilimomi misali. Allah ya shirar da mu.
Kamar ƙasar nan namu, wato malam, abin da yake nurarwa kenan, in ka fita wasu ƙasashe za ka samu duk inda ka haɗu da ɗan Najeriya, in dai musulmi ne, za ka ga cewa yana riƙo da ibada da aƙida sau da ƙafa.
Sosai.
Za ka ji ana yaban shi sosai a sauran ƙasashen duniya. Misali an je karatun Ƙur'ani shi ne ci na ɗaya a duniya, shi ne ma mai hukunci a fannin karatun Ƙur'ani ma a duniya. To amma wannan abun guda ɗaya, shi wannan husnul khulqun nan shi ne muka rasa.
Shi ne babban matsala. Ba shi yasa ta zaga dole da ƙyar ka ga cewa agogo ma na 500 sai an sa mai ƙarfi, ƙarfen ya fi ƙarfin agogo tsada. Akwai inda ma fanka ba ita kanta sai an sa mata ƙarfi an kulle shi, kuma ɗakin Allah, kuma inda aka zuba wuta. An gane ko? Kaga me yake nuna maka? An raba tsakanin addini da mu'amala ke. An gane ko? Sai an ce kowa an je makabarta ce da Allah kowa ya kula da aljihun shi. Sai da ba a raba tsakanin addini da ɗabi'a. Allah ya shirar da mu.
Wannan ma dole aka ɗauke a
Ko ina abin da ke faruwa kenan.
Allah ya shirya mu. Na'am.
Shi wannan karatu ya ta'allaka ne akan takawa kenan.
Eh, shine in ya haɗu aka samu husnul khuluq sai takawa ta samu wurin zama. In ba samu husnul khuluq ba, to takawa ba ta da wurin zama. Kuma husnul khuluq shi yake kunyata da shaidan. Dan da ya biyo sai ga a kulle take. Dan da ya biyo, amma mai yawan ibada zai iya gama da shi kwana ɗaya sai ce ai yana da istighfari. Amma shi asalin husnul khuluq zai sa shi ma ba zai iya tunanin ya zunubi ba, tunda an ce kada ma yayi abin da mutunci zai kasa, to balle abin da zai taɓa alakan shi da Allah. To abin da ma zai taɓa mutunci an ce kai yayi mai kyawun ɗabi'u ba zai ba, to ina ga abin da zai taɓa alakan shi da Allah kyakkyawa. Ka gane? To shi yasa shedan bai da wuri a mai kyakkyawan ɗabi'a, shedan bai samu wuri a wurin shi, balle ma ya aikata wancan ya aikata wancan. To abin da muka faɗi ne da Allah ya ba mu ladan shi, wanda muka yi kuskure ko ta taɓa harshe Allah ya gafarta mana. Kowa da bukatunsa na alkhairi Allah ya biya masa, wanda ke cikin wani kunci ko damuwa Allah ya yi masa, wanda ba su lafiya cikin mu gida da asibiti Allah ya ba su lafiya, mu da muke da alamunta Allah ya kare mu da ita, amfana da mu da ita. Waɗanda suka riga mu gidan gaskiya Allah ya gafarta musu, mu idan namu ta zo Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Muna tawassuli da kyawawan ayyukanmu, muna tawassuli da ainihin wannan majalisi mai albarka. Duk wanda suke hannun azzalumai Allah ya kubatar da su. Allah ta'ala ka ba su mafita, mu ka ƙara mana tsaro da kariya da gare ka. Wannan ƙasa namu Allah ya kawo mana zaman lafiya mai ɗorewa da arziki mai yalwa. اللهم لا تدع لنا ذنبا في مقامنا هذا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حائج من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. اللهم آسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم حبب إلينا الإيمان، زينه في قلوبنا، كره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، اجعل لنا من الراشدين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين ولا أقل من ذلك. اللهم وفق أئمتنا ولاة أمورنا إلى ما تحب وترضى. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم لا تؤاخذنا بما فعلنا ولا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، أذل الشرك والمشركين، دمر أعداءك أعداءنا أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين في كل مكان. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. اللهم نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفر اللهم ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم.